Batun magudi wani abu ne da ka iya cewa ya zama ruwan dare a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda mahukunta ko kuma a ce masu ruwa da tsaki kan haɗa gwiwa da wasu hukumomin zaɓe don ganin cewa an yi magudin zaɓe, wanda ake kira kaci baka ci ba, baka ci ba kaci. Sai dai a wani batu da za a iya cewa kwana-kwanan nan shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya yi wani ikirari zai daƙile magudin zaɓe a Najeriya. Shin koya mutanen gari suke ganin wannan al'amari?
Duniyar fasaha.
Wannan batu da shugaban ƙasa yi na ganin cewa zai daƙile magudin zaɓe a shekarar zaɓe mai zuwa ta 2023, shin kana ganin hakan zai yi?
E, gaskiya haka zai yi in dai an bi dokokin daƙile zaɓen, magudin zaɓen. Wannan abu mai yiwuwa ne gaskiya, tunda kaga ƙalubale abin da yake faruwa, yaron da bai isa zaɓe ba ma sai a bashi ƙuri'a yana dangwalawa yana zaɓe. Sai kaga yaro ɗaya ya dangwala ƙuri'a ta kai 15, 20, duk mutum ɗaya. Kuma wannan mu mun gani an yi a gabanmu. Saboda haka in dai mai girma Buhari zai kawo ci gaba na daƙile magudin zaɓe a Najeriya, insha Allah muna so kuma muna fatan Allah Ubangiji ya bashi ikon gudanar da mulkinsa lafiya, kuma ya ɗan sassautawa talaka wannan ɗan zafin da ake magana a kai.
Gaskiya ba za ta kai ga nufi ba.
Me dalilin kana?
Saboda idan za ta kai ni da tun wannan zaɓen ma da aka yi, ai shine ya kamata a ce an fara gani, kuma da yawa akwai mutanen da sun ci zaɓen nan kuma an hana su, ba a ba su ba.
So yanzu akwai jam'iyyu da yawa za a iya cewa a Najeriya. Shin kana ganin cewa akwai jam'iyyar da za ta iya yin hoɓɓasa ta fito domin ta nemi goyon bayan al'umma ta ci zaɓe ba tare da ta yi magudin zaɓe ba?
To gaskiya dai yanzu gaskiya abu ne mai wahala a yanzu dai, gaskiyan magana.
Eh to, gaskiya wannan abu da zai iya faruwa zai iya kasance ba zai kasance idan dai gwamnati ta cire son zuciya da kan biyan bukatarta, to abu ne mai sauƙi gwamnati ta zamanto ta ba wanda ya ci zaɓe ya ci zaɓe a bashi zaɓensa, saboda ita kanta biyan buƙatar ta ce idan dai ka bi sos in ita kanta gwamnatin a zaɓen kanta ma bata yi adalci ba. Gurare da yawa inda ba su zaɓe kai kafin ma a sanar da kafin ma a gama zaɓe ana sanarwa an yi zaɓe. Kamar sauran garuruwa da yawa akwai inda ana cikin voting ɗin zaɓe ma aka fito media ta sanar an ci zaɓe. To kaga wannan ba abu ne mai kyau ba. Idan dai ku gwamnati za ta tsaya ta ba kotu damar ta akan ta hukunci akan wanda ya ci zaɓe a bashi, wanda bai ci zaɓe ba a bashi kan biyan buƙatar ta, wannan abu ne mai sauƙi.
To ai batu ake ba na kotu ba, batu ake na daƙile shi kansa magudin zaɓen don ganin cewa duk jam'iyyar da ta samu nasara za a bata wannan batu. Shin kana gani akwai wata jam'iyya da za ta iya cin zaɓe ba tare da wannan magudin ba?
Eh, akwai mana. Akwai jam'iyyu da za su iya cin zaɓe, saboda za su iya cin zaɓe idan dai gwamnati ta tsaya akan gaskiya, za ta abu ne mai sauƙi.
Musamman kamar ta wace hanya?
Kamar ta hanyoyin rashawa da cin hanci. Yanzu kamar shugabannin zaɓe da ake ba su kuɗi su zaɓe, idan gwamnati za ta tsaya tsayin daka akan ta kawar da wannan abubuwa, to abu ne mai sauƙi a ci zaɓe, a canza zaɓe, wanda ya ci zaɓe a bashi.
Assalamu alaikum, sunana Hashim Aliyu. E, zai iya yiwuwa idan har ya mai da hankalinsa akan daƙile wannan makudin zaɓe, amma ta hakan ba zai yiwu ba ne sai ya haɗa kai da ƙarfi da ainihin jami'an tsaron da yake amfani da su. Ta hanyar su ne ake samun damar da ake makudin zaɓe, saboda shi mai yin zaɓe duk lokacin da ya zo yin zaɓe aka nuna mashi wani ƙarfi ko aka nuna mashi fin ƙarfi ko na bindiga, dole ne ya bi abin da ake so a bi. Kuma dole ne sai an gyara ainihin kotunan Najeriya, ta hanyar ne za a daƙile magudin zaɓe, saboda menene? Su ne suke ba da fawa ko ma me aka yi, in an kai kotun ma kotun ba ta da amfani.
To lalle kam wannan in ya ce zai iya, zai iya, amma munafukai sun yawa.
Kamar ya kenan?
Munafukai waɗanda ka cewa su suna iyawa, ba a ɗauka ba a yi, sai da ba sai su walwale. Ka ji ka fahimta zance na ko? Ni iyakan zance ki.
So baba, kana ganin akwai jam'iyyar da za ta iya cin zaɓe ba tare da ta yi magudin zaɓe ba a Najeriya?
Babu, ina, sai an yi magudi ai. Sai sun yi magudi ne, shi yasa kaji na ce ma haka.